أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna wannan yini mai albarka, wannan yini na Lahadi, wanda yake ya kama wato 2 ga watan Jumadal Ula, Jumadal Akhira, shekara 1447 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 23 ga watan Nuwamba shekara 2025 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina afdalus sala wa atammu taslim. Daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna Community Juma'a Masjid, wanda yake nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Ya Allah, muna roƙonka dukkan alkhairi, kai kaɗai ke iya bayarwa, wani ka bai iya samar da shi. Ya Allah, muna roƙonka ka tsare mu daga dukkan sharri da ma'abota sharri, wani ka bai iya tsarewa, kai kaɗai kake iya yi. Ya Allah, mun dogara gare ka. Ya Allah, muna roƙonka a ƙarƙashin rahamarka da tausayinka da ahuwarka da ka yi mana, ya rabbal alamin, dan babu mai iya yi mana. Ya Allah, ka azurta mu laɓewa, jingina, dogara da a gare ka baki ɗaya, don kai ne kaɗai ka cancanta mai yin irin abubuwa na alheri da kuma tsare bayi da kuma ka kawar da sharri. Ya Allah, muna roƙonka da ka yi mana haka domin wannan rahamar taka, domin kaɗaitarka, domin cancantan ibada da kai kai kaɗai, domin cancantan halitta da mallakan halittu da sarrafa halittu da kai kai kaɗai, ta inda baka da abokin tarayya cikin komai. Ya Allah, muna roƙonka domin waɗannan kyawawan sunayen nan naka da waɗannan siffofin nan naka maɗaukaka. Ya Allah, muna roƙonka domin su. Ya Allah, muna roƙonka domin suratul Fatiha da abin da ta ƙunsa na alheri, domin ƙayoyi biyun ƙarshe na suratul Baqara da abin da suka ƙunsa na alheri wanda kai kaɗai ke iya yi, ya rabbal alamin. Muna roƙonka domin tsarkin sunayenka, ya rabbal alamin. Ya Allah, mun yi imani da babu abin da ya gagare ka, babu abin da ya rinjaye ka, ya rabbal alamin. Ya Allah, mun yi imani duk abu in ka so to tabbatacce ne, duk abin da ka nufa sai ya tabbata, duk abin da ka hana ya hannu, duk abin da ka tabbatar babu mai iya kawar da shi, duk abin da ka bayar babu mai iya hanawa, duk abin da ka hana babu mai iya badawa, duk wanda ka tsare babu mai iya tirayin ɗin shi, wanda duk ka saukar da shi babu mai iya ɗaga shi, wanda duk ka ɗaga shi babu mai iya kaskantar da shi. Ya Allah, mun yi imani da haka, muna roƙonka ya rabbal alamin. To alhamdulillah, yawa musulmi, muna cikin wannan littafi mai suna Adda'u Waddawa, cuta da maganinta. Kuma a jiya mun yi magana ga asali na dukkan zunubai. A asalin zunubai da muka yi magana, muka ce to zunubai dai wato idan mun kalle su sun kasu zuwa kashi huɗu. Akwai zunubai da ake ce musu almulkiya, shine wani masu ne zunubin da ya shafi masu yin ja'in ja da Allah, masu yin fito na fito da Allah ta hanyar su zamanto masu girman kai, masu tsaurin kai, masu ɗagawa, masu ƙoƙarin danne bayan Allah, da kuma masu ƙoƙarin wato hana bayan Allah wani yunƙuri. To wannan suna zunubin da suke yi, suna yin fito na fito ne da rububiya ta Allah Maɗaukakin sarki, da girma da Allah ke da shi, da isa da Allah yake da shi. To sai suka komo suke so su ja'in ja da Allah. Duk mai irin wannan aikin to yana yin jayayya ne da Allah, yana yin jayayya game da sunayen Allah da sifofin Allah, yana claiming cewa shi ma yana da su.
Kuma yana nuna wannan yana da ɓatacciyar mu'amala, kuma yana nuna cewa lalle mai yin wannan to ya kuka da kanshi. To bayan nan sai kuma akwai zunubi irin na shaiɗanci, na iblisanci, shine kwaikwayon shaiɗan wajen aikata laifuka, hassada, zalunci, yaudara, maguɗi, makirci, ingiza mutane kan miyagun ayyuka, nuna miyagun ayyuka abubuwa ne masu kyau, hana bayan Allah aikata aiki na ɗa'a, ƙirƙiro wani abu a addini da nufin cewa wai zai samar da ladan an aikata, kira zuwa ga bid'a, kira zuwa ga ɓanna. Wannan shi ma ita ce ɓannar da take biye mu na farko na abin da ya shafi wato zalunci da kuma maguɗi da yaudara da ha'inci da kwanan ƙeta da yi ma mutane mugun wato tarko, da ɗana wa mutane mugun tarko, da yi ma mutane mugun shiri. Sai kuma akwai zunubi irin na miyagun dabbobi, zakoki, damusa, kyarkeci da kuraye, ɓangaren wawura da ta'addanci da yin abu cikin fushi da zubar da jini da kuma hayewa kan masu rauni da gajiyayyu. Wannan tsaurin kai wajen zalunci da ƙetare iyaka da dai cutar da mutuntaka, wannan ba sai mun yi fassara ba, kowa daga cikin kuma ya hararo suwa ke irin wannan aikin, musamman a yanzu ƙarshen zamani da muke ciki, ta inda kashe-kashe ya yawaita, da zubar da jini ya yawaita, da karɓe mutane dukiya ya yawaita, da sa mutane asara ya yawaita, da wannan mai yake da suna wato ha'inci ya yawaita cikin mutane. Sai zamanto yanzu gaba ɗaya a Najeriya kowa yana ha'inci. A cikin malamai akwai ha'inci, a cikin sarakuna akwai ha'inci, a cikin jami'an gwamnati akwai ha'inci, a cikin jami'an tsaro akwai ha'inci, a cikin talakawan gari akwai ha'inci. Duk shine abin da ya samar da ɓangaren Boko Haram, ISWAP, banditry da kidnapping da ake yi. Duka wannan munafunci da ha'intar ƙasa da rashin kishin ƙasa da rashin son ƙasa da rashin son wato humanity, duk shi ya kai mu ga wannan bala'i da masifar da muke cikinta. Amma Allah zai maganinta, in Allah yadda Allah zai daƙile ta, zai maganinta. Sai kuma akwai zunubi irin na ɗabi'a wato na rashin kunya, ɗabi'a irin na dabbanci. Dan dabbancin kala biyu ne, akwai wato wannan wanda aka ji nayi shine ɓangaren abu mafi muni cikin ɗabi'un dabbobi, sai kuma ɗabi'un dabbobi wanda yake abun ban mamaki saboda lalacewarsu, kamar yaɗuwar zina. Ai dama dabbobi duk a haka su suke, shi yasa zaka ji ana cewa kaga babu ɗaura aure cikin su, da kuma a haka ɗa ya faɗa wa uwar shi, uwa ta yarda da ɗanta. Duk wannan kaga a cikin dabbobi ne, dabbancin kenan. Wannan shine kamar zari, kamar mugun kwaɗayi akan dai sai an biya buƙata da ta shafi wato sha'awar da ta shafi mutum ta ɓangaren shi da ya ga ya ci, shi ga ya ga ya sha, da kuma sha'awa ta ya ga dai ya biya buƙatar shi tsakanin shi da jinsin shi, shine tsakanin mace da namiji. A nan ne aka samu zina, a nan ne aka samu ɗauke-ɗauke, a nan ne aka samu wato cin dukiyar marayu da rowa da tsoro da zari da raki da dai sauran ire-irensu. Wayannan su ne muka yi bayanin su a jiya, ɓangare huɗun nan kenan da suka tsira a cikin mutane, wanda su suka jefa mu cikin duk bala'in da muke ciki. To yanzu a nan wannan fasalin da za mu tashi a kan shi a yau shine az-zunubu kaba'ir wa sagha'ir. Zunubai kashi biyu ne, akwai manya-manyan zunubai, akwai kuma ƙananan zunubai. Manya-manyan zunubai wanda yake na gaba shine haɗa Allah da wani wajen yin ibada, Kisan kai na ciki, ƙazafi na ciki, zubar da jini na ciki, da ire-irensu kamar yadda za a gani. Yana daga cikin tsarin abin da za mu karanta a wannan masallacin, kuma ni zan karanta cikin yarda Allah, shine za mu karanta Kitabul Kaba'ir, littafin da ke karanta da duk abubuwa na kaba'ira. Wa qad dalla al-Qur'an wa sunnatu wa ijma'u as-sahabati wat tabi'in ba'dahum wal a'immati ala anna min adh-dhunubi kaba'ira wa sagha'ir. Wato kenan Alqur'ani ya nuna da sunnan manzon Allah da ijma'in sahabbai da tabi'ai bayan su da kuma jagorori na addini akan cewa zunubai manya ne, akwai manya da ƙanana a cikin zunubai, wato sun kasu kashi biyu. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, idan kun nisanci manya-manyan abin da aka hane ku na zunubai, nukaffir ankum sayyi'atikum, za mu kankare muku ƙanana. Kaga Qur'ani ya tabbatar. Dan dama ba a samun ijma'i na malamai sai abin da ya tabbatu cikin Alqur'ani ko sunnan manzon Allah, domin babu mai kikiran wani abu da zai zama addini. Yace wa nudkhilukum mudkhalan karima, kuma za mu shigar da ku wurin shiga mai karamci mai daraja. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, alladhina yajtanibuna kaba'iral ithmi, daga cikin sifofin mu'minai su ne masu nisantar manya-manyan zunubai, wal fawahish, da kuma abubuwa na alfasha, wato zunuban da suka shafi kazanta, abin asha, illa lamam, sai dai abin da yake wato abin da akan soka na zunubi ko abin da ake zarga na zunubi, ma'ana ƙananan zunubai kenan. Wa fi sahih anhu sallallahu alaihi wa sallam annahu qala, manzon Allah ya ce kamar yadda yake cikin Bukhari, as-salawatu khamsu, sallolin nan biyar a yini da kwana, wal jumu'atu ila al jumu'a, juma'a zuwa wata juma'a, wa ramadanu ila Ramadan, shekara ta Ramadan zuwa ga kiwon wata shekara, mukaffiratun ma bainahunna, suna kankare abin da ke tsakanin wannan da wannan. Idza ijtanaba al-kaba'ira, idan me yi ya nisanci manya-manyan zunubai tsakanin juma'a da juma'a, ko kullum tsakanin sallar da kai ta yau da ta gobe, duk abin da kai na laifi a tsakaninsu an kankare maka. Tsakanin juma'a da ka taho kai sallah da juma'a da ta biyo bayan ta kai, duk abin da kai na laifi an kankare ma. To amma fa sai in ka samu abin da ake cewa juma'a, ba ka zo ana juma'a kana browsing ba, ko ana juma'a kai magana, ko dai abin da ya kamata, kaga baka samu juma'a ba a nan. Ga wanda ya samu juma'a ake nufi, zuwa juma'a mai biyowa, to ga abin da za a samu. Sannan Ramadan ila Ramadan, wannan azumin da ka azumce shi na Ramadana, da wanda kuma Allah ya azurta ka ƙara ganin shi na shekarar da ke gaba, shi ma an kankare maka duk abin da ya shafi abin da ka aikata na wato laifuka, in dai ka nisanci manyan laifuka. Wa hadhihi al-a'mal al-mukaffira laha thalathu darajat, wayannan ayyukan masu kankare ma bawa laifi suna da matakai uku. Ihdaha, ɗaya daga ciki, an taqsura an takfiri as-sagha'ir li da'fiha wa da'fi al-ikhlas fiha, wato shine su takaitu, iya takaito da za su yi shine za su kankare ƙananan zunubai, saboda ƙananan zunubai na da rauni wato wajen girman su, su tun an kwatanta ta wajen girma to suna da sauƙin girma. Wa da'fil ikhlas fiha, da kuma raunin ikhlasi cikin su, ma'ana wajen aikata alheri idan aka samu mutum ikhlasin shi yayi rauni. Wal qiyami bi huquqiha, da kuma tsayuwa da haƙoƙinsu. Bi manzilati dawa, kamar misalin matsayi ne na magani da'ifi ga mai rauni, alladhi yanqusu an muqawamati da'i kimiyatan wa kayfiya, ma'ana kenan kamar magani ne idan ba a samu isasshen magani ba, to maganin da yake magani ga wanda yake mai rauni, idan an ba shi wannan maganin, maganin na iya tawaya daga wato yaƙar cuta gwargwadon yanda aka sha da kuma yanda aka ce a sha, to gwargwadon aikin da maganin zai yi kenan da izinin Allah. الثانية na biyu, an tuqawima as-sagha'ir, shine su fito na fito da ƙananan zunubai su kwankwatse su. Wala tartaqi, sai dai wannan ayyuka na alheri da kai ba sa iya ƙara hawa ila takfiri shay'in min al-kaba'ir, a ce sun kankare maka wani abu Daga cikin manyan zunubai wannan sai ka daina, ka tuba, ka yi da na sani, ka yi niyyar ba za ka ƙara aikatawa a gaba ba, to sai a kankare shi ya zamanto a wurin Allah ba ka yi ba. Wanda da ya yi zina ko ya sha giya ko ya yi caca ko dai ya yi wani laifin da yake tsakanin shi da Allah Maɗaukakin sarki, to a cikin manya-manyan zunubai, to wannan zunubin wato wasu daga cikin ayyuka na alkhairi da bawa ke aikatawa ba za su kankare su ba sai ka tuba, ka yi niyyar ba za ka ƙara yi ba a gaba, ka kuma daina aikatawa, to sannan ne mutum zai samu haka. Ka daina aikatawa, ka yi da na sani, kuma ko da ka samu daman ka aikata a gaba za ka yi ba, niyyar ka kenan. To idan mutum ya yi wannan, to shine sai a share zunubin, ba za a ce ya aikata shi ba. A gobe kiyama idan ana neman wanda suka yi laifi irin wannan za a kama su, shi bai ciki, saboda ya tuba, Allah ya yafe mai, kuma an kankare, ba zai gani a cikin takardar shi ba. Za a kankare takardar da za a ba shi ta aiki, wanda a ciki zai ga kyawawan ayyuka, zai ga miyagun ayyuka, to ba zai gansu ba. Jama'a mun fahimta ko? Wato fa'idan ahuwa ɗin kenan ta Allah. Laifin gashi kayi, Allah ba zai ma maganan ai ka aikata laifi kaza ba, ko ba za ka gani a rubuce cewa ka aikata ba, an kankare an goge saboda ka tuba. Tsakaninka da Allah shi ya ji ka, ka kuma tabbatar da ya ganka, ka kuma tabbatar da cewa zai iya kama ka, ka ji tsoron gamuwa da shi, ka roƙe shi ya yafe maka, ya rufa maka asiri, ka daina yi, ba za ka ƙara ba a gaba, kuma ka yi da na sani, ka yi baƙin ciki akan aikata wanda ka yi, ba wai ka sa ranka ce kai abin fa an more an ji daɗi. In gane ai ko? Kamar irin tsofaffin banza wanda za su dinga tada za ka ji ai wani zubin ana samu, kamar sanda muna yara mukan samu wasu kaji suna faɗa suna cewa kai ai bari kawai yanzu ne aka samu sauƙi, ai da sun yi iskanci, ai yan muka da rauri wuri ma hayaki kawai za ka ga yana yi kawai, hayaki durin zai buɗe kawai, muna ta bulbula wuri da ganye, hayakin ganye, ai mun yi kaza mun yi kaza, ai mun sha giya, ai da in aka aje mota ma da ka gani kafin awa 5 mun shanye ta. Duk za ka ta jin akwai masu irin wannan ba da labarin. Ya ce kai ai mu an taba aje mota kafin aje Kano a dawo mun shanye ta gaba ɗaya, ce duk sun shanye giyan, ai sai dai mu sha, sai dai su sha su fitsari. To kaga bai da na sani ba, dan da yayi da na sani to da kowa bai ji ba, saboda duk sanda ya tuna ma yana cikin tashin hankali. Kaga wannan bai da na sani, to dole ne zunubi ya zama haka za a yi. To shi yasa kenan abin yana da wato abun lura a nan, yana da abun lura, shi yasa wajibi ne a kiyaye abun nan. Allah maɗaukin sarki ya kare. To wannan kenan ka gani. To su abinda mutum ke aikatawa na alkhairi suna da iya share ƙananan zunubai, amma ba za su iya share manyan zunubai ba, ba za su iya kaiwa nan darajar ba. Salisa an taqwa ala takfiri sagha'ir, za dai su iya karfafuwa akan kankare ƙananan zunubai. Wa tabqa fiha quwwa tukaffiru biha ba'd al-kaba'ir, kuma a iya samun wani ɗan ɓangare na ƙarfi wanda za su iya ɗan sassauci na rage wasu daga cikin manyan zunubai wajen kankarewan. Fa ta'ammal hadha, shi dai malam ya ce to ka lura da wannan, fa innahu yuzilu anka ishkalatin kathira, wannan zai iya gusan maka da wasu rikice-rikice masu yawa. Wa fi sahihain, ya zo cikin Bukhari, anhu sallallahu alaihi wasallam annahu qala, ya ce ala unabbiukum bi akbaril kaba'ir, bala ba ku labari da manya-manyan kaba'ira ba na zunubai. Qalu bala ya rasulullah, suka ce ƙwarai ko muna da buƙata haka ya manzon Allah. Qala, sai ce al ishraku billah, hada Allah da wani, wa huququl walidain, da saba ma iyaye, wa shahadatu zur, da kuma shaidan zur, shaidar ƙarya kenan, an san ƙarya ne kuma a yi shaidar ta. Gane ko? Rawa ko ruwa fi sahihaini anhu sallallahu alaihi wa sallam, wato ruwaya ta zo cikin Bukhari da Muslim da gare shi mai tsira da amincin Allah sabata gare shi, ya ce ijtanibu sab'al mubiqat, ku yi nesa da abubuwa bakwai masu halakar da masu yi.
Qalu ya Rasulullahi wa ma hunna? Suka ce, ya manzon Allah, wa'ina abubuwan ne ko guda bakwan? Qala, sai manzon Allah ya ce, ashirku billahi, yin shirka, bauta wa wani Allah, fifita son wani Allah har akan Allah, tsoron wani Allah irin tsoron da ake wa Allah. Mun fahimta ai ko? Sannan nufan wani Allah da ya biya buƙatar da wani bai iya biya sai Allah ke iya yi, kamar masu kiran wani Allah don ya ba su ko don ya kare su, kuma ta abin da irin wannan babu mai iya yi sai dai Allah. Kamar misali, yanzu mutum zai yi tafiya ya ce, to ga tafiya dai ta same mu, sai ce, shehu, akwai yan kidnapping, akwai kidnappers a dajin nan, shehu a yi mana maganin sa, a yi handling wannan. Sai a yi ta kiran sunan shehu. Kai kanka ka san ba mai iya yi sai dai Allah. Allah kaɗai ne zai iya yi. Mun gane ko? To akwai wani mugun malami da ya tashi sai ya ce, to yanzu shehun ne ba za a kira ba? Yanzu idan matsala ta samu ba ana kiran 'yan sanda ba? Ku yi waya da 'yan sanda su zo su yi harbi kuma duk ɓarayin nan su gudu. To shi ne sai a ce ba za a kira sunan shehu ba, wanda 'yan sandan nan ma akwai kiristoci, akwai arna a ciki, akwai fasikai a ciki. An yadda su a kira su, amma ba za a kira Allah ba, ba za a kira shehu ba. To wannan kawai makiya ne, 'yan izala ne ke faɗin haka. Haka za ka ji suna faɗi. To ka gan in ka yadda aka mai da hankalinka aka mai shi kawawa, sai ka biye zancen shi. To amma ka sani cewa wannan abu ne da ba mai iya yi sai Allah. Ka je kabarin shehu ka gani, in ka kira shi zai ji. Allah ya ce, wa in tad'uhum la yasma'u du'aakum. In sun ji ku, in kun kira su, ba su jin kiran da kuke musu. Walau sami'u mastajabu lakum. In ma sun ji ba sa iya amsa muku. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum. Kuma a gobe kiyama za su kafirce ce, a wallahi mu ba mu muke yi ba, Allah muke yi. Saboda kaman kafirce mu abin da kuka yi dan shirka kuka yi, mu ba mu muka yi muku umarni ku yi mana bauta ba, dan wannan bauta ne. Da fatan wannan maganar na fitowa fili. Yasa wajibi ne a kiyaye wannan maganan, ba abun ai sakaci ba ne ba wajen yin ta, dan muhimmancinta da kuma hatsarin wato yaɗuwar shirka. Mun fahimta ko? Saboda shirka wato abu ne mai ban tsoro, abu ne wanda yake ba abun wasa ba. Bayan nan, wa qatlun nafsi allati harrama Allah illa bil haqq, da kashe rai wanda Allah ya haranta a kashe wannan ran in dai ba da haƙƙi ne ba na shari'a. Haƙƙi na shari'a kamar wanda ya kashe wani, wajibi ne a kashe shi, amma doka za ta yi aiki, ba mutanen gari za su ɗauki doka a hannunsu ba. Sai wanda ya canja addini ya yi ridda, doka za ta yi aiki, ba mutane za su yi aiki ba. Sai kuma wanda yake ya taɓa yin aure, muna ce mishi karsa, wanda yake ya taɓa aure, yana da shi yanzu ko bai da shi, amma dai ya zauna da mace ko ya san ya mace a matsayinta na matar shi, to yanzu yana da auren ko bai da shi, to idan ya zo ya san wata ya mace a layin zina, to hukunci shi kenan na a jefe shi har mutuwa in an kama shi kamar yadda shari'a ta tanada. Wannan ma babu mai iya yi sai dai hukuma, hukumar ma ta musulunci. Mun fahimta ai ko? Su ne za su yi wannan. Akwai kuma abubuwa da aka ƙirƙiro na hukunce-hukunce ƙarƙashin ijtihadi, kamar misalin wanda ke safarar miyagun ƙwayoyi kamar cocaine da sauran miyagun ƙwayoyi. Musamman dai ni ban san a dokan yanda yake ba a Najeriya, amma a dokan abin da ya shafi ƙasashen musulunci, duk wanda aka kama shi da shi, hukuncin shi kisa, ba wani compromise. Inda ya tabbata gashi an same shi yana dillancin su ko aka same shi da su, hukuncin shi kisa. In fahimta ai ko? Mu Najeriya yanzu an ce ba ma yin hukuncin kisan ma, ba a yi. Shi yasa kaga abubuwan suka yi yawa, dan ba a hukuncin kisan. Sai abin da ya shafi cin amanar ƙasa, Kamar wanda ya zo shine treason offense, shi ma hukuncin shi kisa ne, amma shi ma na san a Najeriya ba a yi, dan da ana yi da Nnamdi Kanu ya kamata a kashe shi, saboda abin da yi na cin amanar ƙasa, kuma ya yi sanadiyan kashe mutane da yawa. To duk kaga irin wannan shine hukuncin abin da za a ce in an kashe rai to an kashe shi don wani haƙƙi da ya rataya. To ba a kashe rai sai inda wani haƙƙi da ya rataya. Wa aklu riba, kenan haramun ne a kashe rai in dai ba da wani haƙƙi da ya rataya ba. Kuma a ƙa'ida duk wanda ya kashe wani to za a kashe shi, ko da duk garin Kaduna ne suka haɗa baki suka kashe mutum ɗaya, duk za a kashe su. Mun gane ai ko? Ba wai ana cewa idan wato mutum, ba wai ana nufin cewa to yanzu idan mutum 10 suka haɗu suka kashe mutum ɗaya ce to ai kisa ya faɗi, a ce a yi musu hukuncin kisa ya faɗi, domin wa za a kashe a cikinsu, waye wanda za a ce ya yi? To dukkan sa ka'ida ta musulunci in dai ya tabbata da hannunsu ciki wurin wannan kisan, da wanda ya danne, da wanda ya miƙo wuƙa, da wanda ya ce kakka sassauta, duk wanda suka yi ittifaki a kai dukkan su za a kashe su. Shine a ka'ida kenan. To ala kulli halin dai abinda wannan hadisi ke karantarwa cewa kashe rai wanda Allah ya haramta a kashe haramun ne. Allah ya sa wannan zance isa wuraren bandits, kidnappers, 'yan Boko Haram, 'yan ISWAP da 'yan tada ƙayar baya, su san cewa ga hukuncin yin kisa haramun ne, kuma laifi ne mai girma, laifi ne mai muni, laifi ne mai hana zaman lafiya, laifi ne mai tarwatsa arziki, laifi ne mai tarwatsa ƙasa. Don yanzu wannan abin in ba don addu'an nan da muke ba, mun tabbatar da cewa Allah zai kawo canji. Amma idan aka ba abin nan a haka ya ci gaba, to ƙasar nan tarwatsewa za ta yi. A wannan kashe-kashe nan da ake yi yana nuna mana cewa to ƙasar za ta tarwatse, don ba zai yiwu wannan abin da ake yi ya ci gaba a ta yi ba. A kashe yara ƙanana, a kashe mata, a kashe magidanta, a kashe tsofaffi, a kashe matasa, kowa a yi ta yi ɗin za a yi ta yi, ba zai taɓa yiwuwa ya ɗore haka ba. To amma abin da zai maganin shi wanda muna da tabbas, Allah kaɗai. To idan Allah ya mana tagomashi ya yi maganin shi, falillahi alhamdu, kuma muna nan muna ci gaba da addu'a. Amma idan ya zama muguwar ƙaddara ce ta faɗa mana, to abin yana leading ne na destruction, ƙasa rushewa za ta yi. In ƙaddarar mu kenan muguwa, Allah ya so ya mana jarabawa da ita don saboda wasu miyagun laifin da muke yi, ya ce to ku kuma ga ƙaddarar ku, kamar yadda muka ga yadda ƙaddarar Sudan take, su Libya da sauran su wasu irin yadda ƙaddarar su ta zame. To mu ma aka ce ƙaddarar mu kenan na wannan abin zai ta ci gaba, to ƙasar rushewa za ta yi, don ba zai yiwu a wannan ƙasa ce ta ci gaba a haka ba. To muna roƙon Allah ya tsare mu daga muguwar ƙaddara. To idan Allah ya amsa mana ya tsare mu daga muguwar ƙaddaran, to za mu fita cikin wannan halin da muke ciki. Kuma Allah zai iya yin komi. Amma in ya ce jarabawa da ya mana kenan ta muguwar ƙaddara, lalle ne babu kokonto ƙasar na rushewa za ta yi akan irin wannan abin da aka sa gaba. To muna nan dai muna roƙon Allah, Allah ya kawo mana ƙarshen hakan. Bayan nan daga cikin laifuka, wa riba da cin riba. Wannan abu ne da ke buƙatar bayani, musamman an zo karatun fiƙihu, a nan ne za a tarar da bayanin shi daki-daki. Amma a taƙaice riba kashi biyu ne: akwai riba ta jinkiri, akwai riba ta fifiko. Wannan shine wanda za a yi sai mutane su fahimci abin. Akwai kuma abubuwan da in an yi fifiko a tsakaninsu shine an yi riba. Amma akwai abin da a tsakaninsu ko an yi fifiko ba a yi riba ba. Idan dai aka samu abu iri ɗaya ne, jinsi guda ne, to idan aka zo wajen cinikin ba na gishiri in baka manda, shine ciniki na musanye, trade by barter ake ce mishi ko Ciniki na musanya, to idan aka yi a abin da yake iri ɗaya kamar shinkafa, aka sayar da shinkafa ta gida da shinkafa ta waje, ko a shinkafa ta gida akwai Jamila, akwai 'yar gwari, akwai waccan, akwai waccan. To idan aka zo a tsakanin sun an tashi za a yi musanya, to ya zamanto za a yi su ne hannu da hannu. Ba ni yanzu ga naka yanzu ga naka na karɓa, ni ma ga nawa karɓa. Kaga an kuɓuta ta ɓangare guda. To ya zamanto cewa kuma nawa mudu 70 ne, kai ma naka mudu 70 ne, to an kuɓuta kenan. Babu riban aka yaka, ka tafi da taka gida ka ci, in tafi da tawa gida in ci. To wannan shi ake ce ma abubuwan da suke in dai jinsin su guda, to ba a fifiko wajen sayarwa. Amma idan jinsi ya bambanta, kamar ni ina da wake, kai kana da shinkafa, ba jinsi ɗaya ba ne ba, to babu laifi akan yarjejeniyar da muka yi wajen cinikayyan, in karɓi naka ya fi yawa, ka karɓi nawa bai kai yawan naka ba, ko saɓanin haka, saboda abincin ba iri ɗaya ba ne ba, suna da bambanci, babu laifi. To ina kuma za a sake kaucewa riba? To sanda na baka ina miƙa ma ka bani, kada ka ce to ni na sai ƙarshen wata zan kawo ma, to nan riba ta shiga ciki. Dole sai dai ya zama hannu da hannu. Mun fahimta ai ko? To sai ta wajen wato idan kenan an samu saɓani, to ku sayar a irin yadda kuke so. Idan abubuwan da ake musanya da su aka samu ba iri ɗaya ba ne ba, to ku sayar a irin yadda kuka yarjejeniya. Amma idan iri ɗaya ne, a sayar da su daidai da daidai. To ala kulli halin kuma kada a yi jinkiri, wannan ya ba da yanzu a ce kai naka sai ƙarshen wata, ko kai naka sai an jima. A'a, dole ya zama yadan biyadin. Wannan dai abin da za a yi zai kasance in za a yi shi bayani ne mai tsawo, kuma bayani ne da ya kamata a yi shi filla filla a cikin littattafan fiqhu da aka kawo shi. Sai kuma abin da zai shafi wato riban abin da ya shafi wato kuɗi, wannan da muke ci musu al'auraq annaqadiyya. Mun gane ai ko? Allah maɗaukacin sarki da ya halicci bayi, to ba wai ya samar musu ba ne, bai ya samar musu da zinari da azurfa ba cewa wannan ne kuɗi, dukkan abin da za ku yi ku dogara ga wannan. Allah bai faɗa haka ba. Maganan yadda za a yi abin da za a gudanar da shi ta wajen harkokin mutane na yau da kullum, wannan su ne duk abin da suka zaɓa suka ce sun gamsu ya zama abin musanyi ta wajen a baka ka ba da kaya, a baka ka ba da haja, wannan abin idan gwamnati ta amince da shi sunan shi kuɗi. Saboda haka kuma kowanne ne gwamnati ta amince da shi. Yanzu ka gwamnati bata amince da coins ba, bata amince da kwabbai ba, da silalla da aka yi amfani da su a da, to kaga babu damar mai ciniki da su, da kuɗaɗen da aka canza su wanda ba su yanzu, kaga babu damar mai ciniki da su. To amma kuɗaɗen da yanzu suke nan a hannu su ne wanda aka amince da mai ciniki da su. To su ma kenan akwai hanyar da riba take shiga cikinsu. Mun fahimta ai ko? Wajen karɓar bashi, idan na karɓi bashin ka ₦1,000, sai na ci, sai ka ce to in za ka dawo min da kuɗin sai dai ka dawo min da ₦1,500. In lokaci na ce to wallahi 1,500 ɗin nan ba samu ba, sai mai kuɗin ya ce zan iya ƙara ma wata 3, amma a lokacin 1,800 za ka kawo. Kaga duk wannan sunan shi riba. Mun gane ai ko? Sai kuma riba shi ma wanda za a yi bayani na abin da ya shafi wato harkan abin da ya shafi wato banki da irin abubuwan duk da ake yi, kamar yadda aka ja faɗa, da akwai riba a ciki. Ka a sake a yarda da ruɗani. Akwai wasu da suke muna zaune lafiya, tun da suka dawo ƙasar nan suka kawo mana ruɗani, suka kawo mana ruɗani kan wannan maganar na kan cewa ai babu wani maganar riba akan wannan kuɗi na aurak, wannan kenan kuɗi na takardu, babu riba a ciki. Ba haka ba ne ba. Abin da da akwai matsala, sai a kiyaye irin wayannan abubuwan. Suka dinga nuna cewa irin interest da ake ƙara akan kuɗi na banki, in za a karɓi bashi, interest ɗin da za a ɗora ma duk babu komai. To duk wannan ba gaskiya ba ne ba, kuma ku kiyaye irin wannan fatawa ta son zuciya.
To bacin wannan sai wa aklu malil yatimi, da cin dukiyar maraya. Marayan nan naka ne, abinda aka bin mishi na dukiya ka cinye, cinyewa na zalunci, ba cinyewa na hulɗar yau da kullum ba da aka yi mishi, a'a, cinyewa na zalunci haramun ne. Ko marayan nan ba naka ba ne ba, amma mutane sun amince da su ɗauki kuɗi su baka dan a gudanar da marayu. Kamar yadda yanzu za ka ga cewa akwai ƙungiyoyin musulmi, akwai masallatai wanda za ga cewa suna yin wannan tsare-tsare na yi ma marayu hidima, kuma ana amincewa da su, ana ɗaukan wannan kuɗin ana ba su. To kaga idan wurin yi ma marayun hidima shiga mota za a ɗiba a ciki, za a iya ɗiba a ciki a biya albashi da dai a sauran abin da ya kama da irin haka bil ma'rufi, babu laifi kan wannan. Amma matsalar ka ta yau da kullum ka zo ka faɗa cikin wannan kuɗin ka yi ta, wannan ka shiga uku, ka gama yawo. Ku kaga wajibi ne a kiyaye da irin wayannan abubuwan. Mun fahimta ai ko? Yawwa. Wa tawalli yawm az-zahf, sai kuma guduwa a lokacin da ake yin yaƙi. Ko a yanzu sojojinmu da suke musulmi aka tura su su yaƙi bandits ko su yaƙi Boko Haram, ISWAP, to wannan hukuma ce ta sa kai wannan aikin, kuma kai abin da za ka mu'amalanci wannan aikin, aiki ne na jihadi yanzu kake yi. Za ka yi shi bil haƙƙi da cewa cikin biyu ne a ɗaya, ko dai ku yi nasara ko a yi galaba a kanku. To saboda kai ka tsaya tsayin daka, ba za ka gudu ba. To guduwar laifi ne. Shi yasa ma a wurin hukuma ta soja wanda aka tura su yaƙi suka zubar da makamai suka gudu, an zo kama su ake a court martial ɗinsu. To guduwa laifi ne. Jama'a muna fahimta ai ko? Su yanzu sojoji da kuka gani, Allah Maɗaukakin sarki ya musu tagomashi, saboda in za a yi yaƙi mu an sauke mana, mu ba mu zuwa yaƙi mutanen gari a ƙa'ida ta doka, domin ba ƙasa ce ta musulunci ba. Ballantana a ce abubuwan da za a gudanar da shi za a gudanar ƙarƙashin faɗin Allah da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma shi musulunci da kuka gani, ai rayuwar mu ce ta shafi musuluncin. To a matsayinka yanzu na soja, da matsayinka na ɗan sanda, da matsayinka na custom mai tsaron boda, da matsayinka na wani jami'i daga cikin jami'an tsaro, to abin duk da kake na aiki ka ɗauke shi a mataki na jihadi, ka yi shi da zuciya ɗaya, ka yi shi da tsarkakakken zuciya saboda Allah. Ba za ka ci amanar ƙasa ba, za ka tsaya ka yi wannan aikin. To cikin biyu ne, ko dai ku yi nasara akan abin da kuka sa gaba, ko ka rasa ranka, to ka yi shahada, ka yi jihadi, in dai an tsarkake niyya. Wannan yana daga cikin abin da muke ƙarfafa sojojin Najeriya a kai, cewa lalle ne ku da kuke wanke dantse, kuke kallon gabas, kuke sallah, jihadi kuke yi, kuma ku ci gaba da tsayuwa. Ko da an kira shi wani operation kada, ko an kira shi wani menene da dai za a kira shi, to sunan shi jihadi. Jihadi kuma kuke yi, kuma ku yarda da haka, kuma ku tsare sallah a cikin kowane irin hali, kuma ku tsare addini, ku tsare dokoki na Allah subhanahu wataala, za ku dace. Kaga wannan ba kankanin aiki ba ne ba, aiki ne mai daraja, wanda mutanen gari ma da za a yarda a ce to kai yanzu abin da za a yi, muna son a yi recruiting sojoji masu sa kai miliyan 10 don a kawo ƙarshen wannan ɓannan, wallahi mutane za su fito. Mu za mu iya fito da su wallahi. Malaman dukkan ƙasar nan mu haɗa kai, wallahi za mu iya tara matasa miliyan 10 mu ba ma gwamnati, mu ce wannan wa'azin da muka yi ya kawo su, za su kawo sunansu Da adireshinsu da komai nasu, miƙa ma gwamnati a ɗauke su, a horar da su, a koya musu yaƙi, a koya musu duk wasu dabaru, su tafi a je a murƙushe wayannan 'yan ta'addan da suke nan ko'ina. A ɗauki dukkan wani matsayi, da wanda za su yi aikin fararen kaya, da wanda za su yi aikin 'yan sanda, da wanda za su yi aikin soja, da wanda za su yi aikin civil defense, duk komai wallahi za mu iya kawo su wanda za su yi ta ƙarƙashin wa'azinmu. Babu wanda zai iya yin gyara kamar mu, domin mu gyaran da muke yin ta ya dogara ne da mun naɗe ne ƙarƙashin Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Saboda haka mu za a saurara fiye da ku. Mu yanzu nan zan iya riƙe ku a ranar Juma'a minti 30, sami da minti 30, kowa dole ya shiru ya saurare ni, amma ba wanda ya isa ya haka yanzu ya zo ya ce ya tara mutane yana magana da su da wata manufa ba irin ta addini ba, a shiru a saurare shi, shi kadai yana magana, wuri ya yi tsit, shi kadai ake ji. Sai mun gode Allah. Mu ne za mu da ba daman kai magana, dole kuma za ka ji abin da muka faɗi. Saboda haka za mu iya kawo su. Wannan yana daga cikin hanya ta iya yiwa wataran garin lalibe a tsinta ya aiki da wannan. Don lallai ne akwai buƙatan mutum miliyan 200 ne fa ake da su a Najeriya, sama da mutum miliyan 200. To jami'an tsaron da muke da shi sun yi kaɗan. A taho a biyu wannan hanyar da ka gani, za a samu dukkan abin da ake so cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am?
Salamu alaikum.
A'a, ni ba na faɗa da dan jami'an tsaro ba ne ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina da bayani.
Na'am.
A nan yayin da ake cewa sojoji suna ƙoƙari a wajen yaƙi, musamman da Boko Haram, da abin da ake kira ‘yan ta'adda na Katsina da Zamfara da Sokoto. Idan za a bi ta gaskiya, magana gaskiya, makaman sojojin Najeriya ba su da ƙarfi za su iya ko wanda suke makamansu su fi na sojojin Najeriya.
Da malam dai yanzu ni ba nan nake magana ba ai.
Idan suna zuwa ban gama ba. To shi yasa idan suka zo da manyan-manyan makamansu, a gani mutum ba zai tsaya da shi. Dole mutum ya janye. Kuma janye wanda mutum ya yi ba ya gudu ba ne a bayan. Akwai abin da ake kira tactical withdrawal. Idan mutum ya janye saboda an fi shi ƙarfin makami, bisa ya janye. Za a je a sake zama a wani wuri ne, sannan sai a koma da ƙananan makamai. Amma idan aka ba soja makami wanda ya fi da wannan makami, idan soja ya janye, shi ne ake mashi
Eh, wato har yanzu kai kaman baka fahimci karatun duk da na yi ba ne kenan.
shi ne zai zama laifi.
Ko? Baka fahimci karatun da ne, ni yanzu ina faɗa ne kan cewa ga hukuncin aikin, cewa wanda suke yin aikin nan suke fuskantar 'yan ta'adda, suke fuskantar koma dai suwaye da suke riƙe da makamai wanda ba da izinin hukuma ba, abin da suke yi na aiki sunan shi jihadi, kuma mutum ya tsaya ya saboda Allah. Ni magana da nake kenan.
Na gane.
Ka fahimta? Amma duk wani magana ni ba jami'in tsaro ba ne, ban san komai ba a kai, ba shi nake kutsa a kai ba.
Bayan shi sa na kawo
Eh, kuma wannan misali in ka faɗi
bai kamata a ce abokin gabanka yana da makami wanda ya
don akwai ha'inci fa.
ka gani ba.
Yanzu ha'incin da ake saura ka ji, ni kuma akwai abin da na sani na ha'inci. Yanzu ka ga misali Najeriya nan suna ta neman a ai mukan akan ba da kuɗi akan a sayar da makamai ma a ƙi sayar da mana. Ba ha'inci ba ne?
Ai.
Su mu dai ba mu da ilimin kera makamai, ko ana kera? Ba a kerawa. To su masu keran akan ba da kuɗi akan su kera makaman, wani zubin ma sai a shekara 3 ba a kawo ba.
To amma su ƴan ta'adda suna zuwa suna shigo kuma ana sun dawo.
Ko su ƙi sai da. To ai shine ha'incin kenan.
Kuma su an san cewa ƴan ta'adda ne ba jami'an gwamnati.
To ai shine ce maka ha'incin kenan da muke magana ai. A wannan alkawari ne na su waɗannan miyagun da suke so su ga sun kunna mana wuta a cikin ƙasa. Ai su ne sanadiyar su ne ake samun wayannan makaman. Bayan nan kuma sanadiyar su ne za su yi muku sharaɗi in sun ba ku makaman cewa to ga abin da suka yi muku sharaɗi na cewa ga yanda za ku yi aiki da shi. In kun yi aiki da shi ya wuce haka, su ce nan gaba sun sa muku wasu dokoki ba a ƙara sai da muku. To kaga akwai munafunci ne, duk mun san da wayannan, shi yasa ka ji muka ce ba mai iya yi sai Allah.
Haka ne gaskiya.
Yawwa, abun kenan kawai.
Ba mai iya yi sai Allah. Iyaka abin kenan. A wata wani yawon zafi ko da guduwa ranar da ake yaƙi, shi ma laifi ne mai girma ko? Amma kamar yadda kai bayanin da ka kawo yanzu, ta iya yiwuwa kai kana cikin su, yana nufin ta iya yiwuwa kana cikin jami'an tsaro. A bayanin da ka kawo yanzu, to wannan ana cewa illa mutaharrifan liqitalin, wanda ya gudu, to ba wai ya gudu ne na ya ji tsoro ya dawo gida ba, a'a, ya canja wani tactics, to wannan ba sunan shi guduwa ba, wannan ba sunan shi guduwa ba a musulunce. Yawwa, ko shi wannan ba sunan shi guduwa ba, cewa a sake shirya wata dabara ko ka je ka haɗu da wasu rundunar ku da suka yi maka nisa, wannan duk ba a kiran shi guduwa. Yawwa, to sai daga cikin laifi na gaba, wa qadhful muhsanat almu'minat alghafilat, da kuma yi ma matan da suke tsararru muminai wanda sun gafala daga aiki na ɓanna, ai musu ƙazafi da cewa ai wancan, ma'ana kenan kakka sake a bakinka ana jin kana zargin mutane da laifi wanda kake cewa sun aikata wanda kai kuma baka gani ba. Wannan kaɗan kenan daga cikin ɗabi'un 'yan Najeriya. Sai a ce ai wane shi wa'ancan su suka kwashe kuɗin ƙasa. Kai alƙali ne? A ina ka sani? Kada ka yi magana sai wanda kasancewa an riga an same su guilty, sai wanda aka same shi da laifi cewa ƙarara gashi ya aikata laifi, doka ta kama shi beyond reasonable doubt, to shine sai ka tsoma baki kai magana a kai. Amma abin da yake baka da tabbaci, in ka faɗi ga mutum to ka yi mai kasafi. Kun gane ai ko? Yanzu yanzu sai ka sha bulala. Ba wahala, yanzu yanzu sai ka sha bulala. Kuma wanda kai kana kallon cewa a matsayin kai kana mai kallon mai laifi, to amma baka iya kawo hujja. To shi yasa kawai ka kame bakin ka, shi fi maka alkhairi. Kun gane ai ko? To wannan abin kiyayewa ne. Akwai waɗanda suke masu sakin baki suna faɗan irin wayannan maganganun sai su kunyata. Ka saki a dinga irin wannan da kai, sai abin da kake da hujja na cewa eh gashi ƙarara, to shine za ka yi magana kai. Amma abin da baka da hujja, kakka saki kai magana a kan shi. Musamman a yanzu a zamanin nan kowa ƙwararre ne. Mun gane ai ko? Kowa ƙwararre ne a wannan zamanin, zai zo ya kafa kyamara, ya ta bayanai, ya ta bayanai, ya shiga nan ya fita can, zai ta bayanai. To a ina ka samu hujjoji? Ba ka da hujjoji, akan me za ka yi magana? Kwas ɗin da muka halarta a Masar bayan komawa mu da ake suki mana cewa to kun ga dai huɗu ba kake yi, kakka saki ka yi magana ka zo ka ba da haƙuri. Bayan ka yi magana ka ce jama'a da Allah ku yi haƙuri, wallahi maganar nan ba haka take ba. Wallahi kakka saki kai wannan. Duk abin da za ka faɗa ka tabbatar da haka ne, wanda babu yanda za a yi a zuwa ce babu yanda za a yi daga baya ka zo ka ce da Allah a yi haƙuri, maganar nan ba haka take ba. Mun gane ai ko? Akwai illa a wannan magana, musamman sai ka faɗi magana ka tada wuri an taso haya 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 haya, sai ka zo ka ce da Allah jama'a ai haƙuri, wallahi maganar nan ne tsintatta ma na ana yin ta na zo na faɗi, wallahi na zo wucewa ne kawai na ji yara suna tattaunawa, ni ma na zo na hau. Kuma kan hau mimbari kake faɗi? Ko yanzu a matsayin ka yanzu kamar misali ni duk sanda aka ce magana ta fita, wannan masallacin fa ake kallo, za a ce kawai maganan wannan masallacin za a kalla. Yanzu ni duk inda zan je kawai wannan masallacin nake wakilta. To shi yasa wajibi ne duk abin da za ka yi kai daban kake, ka yi takatsantsan na maganar da za ka faɗi. Kar ka zo ka faɗi magana ka zo daga baya ka warware kanka. Mun fahimta ai ko? To shi yasa ku gani muke takatsantsan. Wani zaman ma ni sau da yawa in ma magana ce sai mu nemi masana ɓangaren su yi mana bayani. In su mana bayani alabashin muka zo muka yi, ba wanda zai kira ni ya min barazana ya ce sai ka warware wannan maganan dan yana ganin cewa ban da hujja. Baka isa ba. Sai na tabbatar da ina da hujja zan faɗi. Idan na faɗi kuma dole ka yadda ka san haka maganan nan take, kuma sai ka kiyaye duk abin da kasancewa zai kawo fitina a cikin mutane, to kaka kawo shi. Abin da zai kawo hayaniya wajibi ne a kiyaye shi. Jama'a, za mu tsaya a nan, sai idan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu gobe za mu ci gaba. Uban Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu za.
Mu ci gaba da fatan abin da muka faɗe shi a wannan zama, Allah ya ba mu ladan shi, wanda muka kuskure Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.